Labari da ɗumi-ɗuminsa, an shiga zulumi da jimami yayin da 'yan Boko Haram guda huɗu suka yi yunƙurin kai hari gidan Atiku Abubakar a Adamawa. Bayanai sun fito gamsassu da hujjoji a kan lamarin. A labari na gaba kuma za ku ji yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire sunayen wasu mutum huɗu daga cikin jerin ministoci, yayin da ake ganin 'yan awanni ne suka rage a sanar da sunayen ministocin. Bayanai sun bayyana a kan lamarin da kuma yadda abin ya kasance. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Jami'an tsaro sun damƙe wasu mutum huɗu da ake zargin suna shirin kai hari gidan ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da ke Adamawa. Mutane suna zargin wani ɗan Boko Haram ya je yana tambayar gidan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Alhaji Atiku Abubakar. Mai ba wa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar shawara a kan yaɗa labarai ya tabbatar da kama mutane huɗun da suka yi ƙoƙarin kai harin, inda ɗaya daga cikin 'yan Boko Haram ɗin ya yi bayani tare da faɗar guraren da suke son kai harin a cikin garin Yola da ke jihar Adamawa. Mun kawo muku bayanan nasa. Waɗanda aka kama su huɗun ana zargin su da shirya kai hari gidan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar a ranar Lahadin da ta wuce. Yadda abin ya fara dai shine wani mutum ya je yana bincikar gidan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar a birnin Yola da ke jihar Adamawa. Daga bisani aka damƙe shi daidai mashigar gidan ɗan takarar shugaban ƙasar Alhaji Atiku Abubakar tare da miƙa shi hannun jami'an 'yan sanda. Mai bawa Atiku Abubakar shawara a harkar watsa labarai shi ne ya tabbatar da kama mutanen da ake zargin a cikin wani rahoto da jaridar Daily Nigerian ta tattaro. Ya bayyana cewa bayan bincike mai zurfi daga jami'an 'yan sanda, mutumin da aka kama ya bayyana sunansa da Jibrilla Muhammad mai shekaru 29. Jibrilla ya kuma tabbatar da cewa shi ɗan ƙungiyar Boko Haram ne daga ƙaramar hukumar Damboa da ke jihar Borno. Cewar jaridar Daily Trust, ya ce akwai wasu wurare da suke son kai hari a Yola, inda ya fara bayani da cewa da shi da 'yan uwansa da aka kama suna ƙoƙarin kai hari wani kamfani na Atiku Abubakar. Ya kuma ce akwai wasu gurare masu muhimmanci da suke son kai hari a cikin garin Yola. Dukkan wanda ake zargin su huɗu an miƙa su ga jami'an sojoji domin a tabbatar da hukunci a kansu tare da ɗaukan mataki mai tsauri don gudun sake afkuwar irin wannan lamari mai matuƙar haɗari. Domin kuwa Allah ne ya kiyaye, da a ce waɗannan mutane sun yi nasarar kai wannan hari, da ba a san irin ɗimbin asarar rayukan da za a yi da kuma asarar dukiyoyi ba. Domin kuwa mutanen suna da matuƙar hatsari sosai ga rayuwar al'umma, saboda a duk lokacin da za su kai hari ko kuma duk lokacin da suka shirya kai hari irin wannan, suna kawo harin ne suna yin kan mai uwa da wabi, ma'ana ko wanda ba ruwan shi ne abin zai iya shafarsa. Muna fatan dai Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu kuma ya ƙara kare mu. Wannan kenan. Sai ku gyara zama domin jin rahotonmu na gaba da muke ɗauke da shi. A cikin ƙurarren lokaci, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire sunan mutum huɗu daga cikin jerin sunayen waɗanda za a ba kujerar minista. Ana ta ƙishin-ƙishin cewa nan da 'yan awanni za a san waɗanda za su zama ministoci a Najeriya. Bola Ahmed Tinubu zai aika Majalisar Dattawa sunayen waɗanda yake so ya yi aiki da su a FEC. Rahoto ya zo cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire sunayen wasu da ya yi tunanin ba wa muƙamin da farko. Kwanaki 3 suka rage a doka domin fitar da sunayen ministoci. Har yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai kafa majalisar zartarwa ba. Wani rahoto da Vanguard ta fitar ya bayyana cewa a cikin makon nan da aka shiga, Majalisar Dattawa za ta karɓi sunayen ministoci da za a tantance. Sai dai har zuwa yanzu majiyoyi sun bayyana cewa jerin mutanen da shugaban ƙasar yake so su zama ministoci bai kai ga teburin shugaban majalisar dattawa ba. Ana tunanin shugaban ƙasa ya aika wa sanatoci wasiƙa a makon da ya gabata, amma a halin yanzu ana yin wasu kwaskwarima ne a mintin ƙarshe. Rahoton ya bayyana cewa an canja sunayen wasu mutane da shugaba Tinubu ya ba da wanda yake so su zama ministocinsa daga jihohi shida. Legit Nigeria Hausa ba ta da masaniya a kan jihohin da aka canja sunayen ministocin, sai dai hakan ba baƙon abu ba ne a cikin siyasa.
Hakan tana iya faruwa a lokuta da dama, ba abin mamaki ba ne wannan. Wata majiya ta tabbatar da cewa saura ƙiris a sanar da sunayen ministocin wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi aiki da su a cikin gwamnatinsa da ya kafa, domin su ba shi gudunmawa wajen gudanar da ayyukan nasa kuma su yi aiki tare don ganin an kawo ci gaba da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin Najeriya. Majalisar Dattawa ta ce ana aiko mata wasiƙa za ta fara tantance ministocin. Sanata Yemi Adaramodu shi ne ya faɗa wa jaridar Tribune hakan. A game da batun ministocin da za a naɗa, akawun majalisa ya ce takarda ba ta shigo hannunsu daga fadar shugaban ƙasa ba. Hakan ya sa ba a karanto jerin sunayen ministocin ba. Har zuwa ranar Juma'ar da ta wuce ana ta canja wasu sunaye ne. Amma a makon nan mai ba da shawara kan harkokin majalisar dattawa zai miƙa takardar. Da farko an yi tunanin ba wa Ganduje kujerar minista, amma murabus ɗin da shugaban jam'iyya Abdullahi Adamu ya yi sai ya jawo aka fara maganar tsohon gwamnan Kano Abdullahi Gandujen ya jagoranci APC. Hakan sai ya jawo saɓani a jam'iyyar ta APC, inda wasu suke ganin daga arewa maso tsakiya ya dace a samu magajin Adamu, yayin da ake nuna goyon baya ga tsohon gwamna Tanko Almakura, wanda ake ganin shi ya fi dacewa ya jagoranci jam'iyyar ta APC a matakin ƙasa, domin kuwa ana ganin yin hakan shi zai tabbatar da yin adalci a kan lamarin. Kawuna sun rarrabu sosai a cikin jam'iyyar ta APC a kan wannan batun, inda ake ta cece-kuce tare da nuna rashin amincewa a kan zaman Gandujen sabon shugaban na jam'iyyar ta APC. Wanda hakan ya raba kan 'yan jam'iyyar sosai ya kuma kawo hargitsi a cikin jam'iyyar ta APC. Domin kuwa da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar ba sa goyon bayan wannan lamari na baiwa Ganduje shugabancin jam'iyyar, inda suke ta yin suka tare da yin gargaɗi da nuna illar da ke cikin yin hakan. Rahoto ya zo muku a baya cewa shugaba a jam'iyya Salihu Lukman ya rubuta wa ƙungiyar gwamnoni ta PGF wasiƙa, inda ya bayyana wa gwamnonin cewa su sake yin tunani game da shugabancin APC. Domin kuwa Salihu Lukman yana daga cikin na gaba-gaba a cikin waɗanda ba sa son Ganduje ya zama shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. Inda Salihu Lukman ɗin a rahoton da muka kawo muku na baya ya faɗi hujjojinsa da kuma dalilai wanda yake ganin sun isa su sa a hana Ganduje shugabancin, tare kuma da yin gargaɗi da ba da shawara a kan jagororin APC da su yi ƙoƙarin canja tunanin da suke yi na baiwa Ganduje shugabancin jam'iyyar don gudun samun matsala a gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.